To daga ƙarshe dai, ina tunanin zaman ɗan wasa Rodrigo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya zo ƙarshe. Kamar yadda kuke gani, Fabrizio ne ya kawo cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yanke hukuncin cewar za ta rabu da ɗan wasan ta, wato Rodrigo. To jama'a, wannan shine abin da na dai na ba wa ɗan wasan shawara. Na san tabbas za a zo wannan gabar, domin ɗan wasa Rodrigo tun bayan zuwan Xabi Alonso, akalarsa da kuma take-takensa ya nuna cewa ba zai da ɗan wasan ba, domin adadin wasannin da ya jagoranci a wannan gasa ta FIFA Club World Cup, bai iya samun ko da wato 'yan mintuna a cikin wasanni masu muhimmanci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta buga a wannan gasa ta FIFA Club World Cup ba. So wannan shi yake alamta cewar sabon kwacin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Xabi Alonso, bai yi na'am ko kuma bai amince da amfani da ɗan wasan Rodrigo ba. Tun bayan ma fara amfani da ɗan wasa Gonzalo Garcia, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ko za ku lura, za ku ga akalar team ɗin gaba ɗaya, ko kuma in ce team ɗin ana so a gina shi ne akan shi wannan ɗan wasa Gonzalo Garcia. So definitely dole ne daman a cikin atakun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid dole ne a rage wasu, dole ne a rage wasu. So duk da ƙarshe dai ɗan wasa Rodrigo shine zai ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma wannan shine mafitar ɗan wasan, domin idan har na ce ci ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, to benci zai ci gaba da ci. Kuma magana ta gaskiya, ɗan wasa Rodrigo ba wai ɗan wasa ne na benci ba. Akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda suke buƙatar ɗan wasa Rodrigo, wanda kuma idan ya je zai yi shining, zai fito da potentiality ne. Wataƙila ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Madrid ta dinga cizon yatsa tana cewa me yasa ta rabu da wannan ɗan wasan da sauransu. Kuma tabbas Rodrigo ɗan wasa ne mai kyau, ɗan wasa ne mai kyau. Mun gani a wato baya, mun ga irin ƙoƙarin da ya ƙungiyar ƙwallon kafa, mun ga yadda ya dinga shigowa a lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ci Champions League, mun ga yadda ya dinga shigowa 2022 ya dinga yin abubuwa na ban mamaki. So na imanin cewar komawarsa kamar ƙungiyoyi irin su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, tabbas zai ƙara farfaɗo da potentiality da kuma capability na wannan ɗan wasa. So a mafi ala da ɗan wasan Rodrigo shine ya tattara nashi nashi ya haƙura da zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, domin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a halin yanzu yana ganin ita ce best choice kuma shine best option na ɗan wasan Rodrigo. A matsayin karfa ɗin Madrid, shin yaya kake ji da wannan labari na cewar Rodrigo an yadda ɗan wasa Rodrigo ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid? Shin kuna ganin an yi ɗan wasan adalci, ko kuna ganin cewar a'a, ba mai adalci ba? Mu haɗe a comment section.